Sa huɓasa na haƙuri da kuma tausayi ga abubuwan da aka tafi. Sannan shi al'amaruka ba hau mutum ɗaya ba gwamnati yake ba da tsaro ba. Yana da amfani mutane su mai da hankalinsu. Idan ka ga baƙon huska wanda baka da shi ba, ka sanar da security na kusa gare ka.
Idan wannan shine shigo ku na farko a wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku rahotanni da kuma al'amuran rayuwar al'umma. A yau ga mu cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka yi babban bako mai suna Alhaji Ibrahim Dan Kubura, wanda aka fi sani da Imamu Junior. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa wannan tasha.
Assalamu alaikum.
Alhaji Ibrahim, ka kasance matashi a jigo na siyasar jam'iyyar adawa ta PDP a yankin mazaɓin Marafa, a gunduman Marafa kenan, a nan cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. In muka kalli irin salon jagoranci da kuma mulkin da ake gudanarsuwa a Najeriya, ba da jimawa ba a Majalisar Dattawan Najeriya ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya domin ta kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'il da kuma Palestine, wanda an rawaito da dama cewa ana kashe yara ƙanana, mata da tsofaffi. Ya kake kallon wannan kira da Majalisar Dattawa ta yi ma Majalisar Ɗinkin Duniya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Ibrahim Dan Kubura Imam Junior. Mu dai muna Allah wadai da abin da ke faruwa a kan Falastinu da Isra'ila. Abin haushi ne, abin takaici. Muna kira da President Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari ya zama mai huɓasa da al'amaruka na cewa tsakaita wuta, kuma a mai da jakadan Najeriya wanda ke ƙasar Isra'ila ya dawo gida. Wanda aka gare su a Najeriya a yi ƙoƙari a kore shi, shi kuma ƙasarsu. Mu bi sawu na jama'ar da ke Allah wadai a faɗin duniya Na Palestinu.
na Palestine.
Abin Allah wadai ne, abu ne wanda bai kyau ba, kuma akwai ban tausayi da ban takaici ga al'amuruka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi muna mafita a rayuwarmu.
Kana ganin wannan kira da Majalisar Dattawa ta yi, wato zauren Majalisar Dattawa, sanatoci, shin kana ganin wani abin alfahari ne?
Wani abin alfahari ne, kuma abu ne wanda ya kamata Senate President Akpabio da kai ne shi ɗauki matakai. Shi ya kamata ma shi wani kira. Abu ne abin ayaba ne, abu ne mai kyau, kuma ya kamata Najeriya ta shiga samun Allah wadai ga wannan al'amuruka.
To, mu gangaro a nan gida Najeriya. Ba da jimawa ba Majalisar Zartarwa ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sama kasafin kuɗin Najeriya, wato supplementary budget in ji Turawa, wanda ya haura naira tiriliyan 2 da 'yan kai. Daga bisani aka nuno cewa ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na Najeriya, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya ce waɗannan kuɗaɗen da aka yi kasafi da su, musamman la'akari da kuɗaɗen da aka ware ta fannin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, naira miliyan 605. Shin kana ganin wannan zai yi alfanu, duba da wasu gwamnatoci sun hidda kuɗaɗe maƙudai amma har yanzu haƙar bata cimma ruwa ba?
So President Bola Ahmed Tinubu, wannan abin ayaba ne. Supplementary budget abu ne mai amfani a Najeriya, saboda ko da gwamnati Bola Ahmed Tinubu ta zo, abubuwa sun yi nisa sun tafi. President Bola Ahmed Tinubu ko da zo riƙe ƙasa nan tana tangal-tangal, tana cikin wani yanayi. So abu ne wanda adda power, veto power ga president, shi abin da ya dace. Kuma ba zai iya abu dole sai ya je majalisa. There are three arms of government: executive, legislature and judiciary. Abu ne mai kyau, kuma abin da aka shirya ga harkar tsaro abu ne mai kyau.
To, baka kallon cewa gwamnatocin da suka gabata an hidda kuɗaɗe masu yawa amma har yanzu ba a kai ƙarshen matsala ba?
Wanda ke shugabanci a ran da ya samu shugabanci zai amfani, ba abin da ya wuce gaban shi.
Yanzu ka gamsu da
Na gamsu a matsayin ɗan adawa. Kullum shugaba ya zo, shi ya san ɗakin ne inda ɗaki ke yi. Da haka harkar security ba a buɗe ta gaba ɗaya. It's ethics. So abu ne mai kyau, kuma ƙasa yanzu halin da ake ciki ana samun ci gaba da hubbasa ga al'amuran security. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata mu da NSA, National Security Advisor, Nuhu Ribadu. Mutumin kirki ne, mutum ne wanda adda charisma, kuma mutum ne wanda adda amana, kuma blatant. So in Allah ya so, muna roƙo da 'yan Najeriya kowa ya sa hubbasa na haƙuri da kuma tausayi ga abubuwan da aka tafi. Sannan shi al'amaruka ba hau mutum ɗaya ba gwamnati yake ba da tsaro ba. Yana da amfani mutane su mai da hankalinsu.
Idan ka ga bakon huska wanda baka da shi ba, ka sanar da security na kusa gare ka, shi musu jagora.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraro, idan wannan shine shigo mu na farko a wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotannin mu idan mun daura. Kuna iya tuntuɓar mu a dandalin manhajar mu da ke YouTube, inda za ku shiga ku danna www.youtube.com/imsonlinetv. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma hirar tamu za ta ci gaba. A Imamu Jiniyo, mutane da yawa sun san ka a matsayin ɗan hamayya ko kuma ɗan jam'iyyar hamayya ta adawa, wato People Democratic Party, PDP. Kuma a ɗayan ɓangare mutane sun ga kana jinjina da kuma yaba ma gwamnatin jiha, duk da cewa ba jam'iyya guda kuke ba. Shin baka tsoron wasu su yi tunanin cewa ka yi angulu da kan zabo, ko kuma kila kana son ka sauya sheƙa ne daga jam'iyyar ka ta PDP zuwa APC?
Malam Yahaya, ita siyasa wani hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu endorse the New Kebbi Agenda for Grand and Economic Advancement. Da ni dan jam'iyyar PDP ne a rayuwa, amma kuma ine mu shugabanni adalci ga duk al'amuruka da tausayi. Jam'iyyar PO an ƙara siyasa, ba siyasa ake batu, ana maganganu ne abin da zai kawo ci gaba. Idan mai girma gwamna da Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya abin atuwa ba hakika wallahi zan yabe shi. Idan ya kuskure ni gani a matsayina na bawa ajizi wanda dan adawa, zan kawo shawara ta wadda a tunanina ga abin da gani shawara, kuma ga hanyar da za a bi in kawo shawara. Kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci haka shi mai girma gwamna ya ɗauko su abubuwa na hubbasa da al'amuruka waɗanda yake neman shawarwari.
Kamar da me da me kenan?
So ga abubuwan da ke wakana a jihar Kebbi, harkoki na achievement inda aka ɗauko a jihar Kebbi da abubuwa na harkar lafiya da harkar na education. Da shi harkar education, mutum ne wanda a malamin makaranta, ya zauna NUT president, ya yi NLC a Najeriya, ya wasu abubuwa waɗanda iyaka ka ba shi shawara na tunani, shi ma akwai strategies ɗin da yake. Da fatar kuma in Allah so muna dibin cewa abubuwan da ta yi a jihar Kebbi za a cimma nasarori.
Yanzu daidai wannan gabar da jihar Kebbi take ciki, ana samu ɗaiɗaikun matsalolin rashin tsaro waɗanda ba a rasa ba. Ba a daɗe ba da aka ɗauki wasu mutane a yankin Tilli na ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, wanda har mutanen wannan yanki suka yi ƙoƙari suka yi tataɓurza, har suka yi kira ga gwamnati cewa ta ba su dama ta ƙara musu ƙarfin gwiwa da makaman da za su kare kansu. Ya kake kallon wannan lamari?
To shi al'amari na harkar tsaro na sha maganganu. Mai girma gwamna Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ko da ya zo harkar tsaro na jihar Kebbi, gwamnati ta shuɗe ta koma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ana bin bashi, akwai matsalukan tsaro. Security allowances namu suna bin bashi na 6 months ba a biya su allowances nasu ba. Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya biya na 6 months kuma ya ƙara na 3 months. Da haka kuma harkar tsaro, tsakani da Allah ana samun tsaro a jihar Kebbi ƙwarai da gaske. Muna jinjina da commandant officer, CO na bariki, da director SSS, da commissioner of police, da commandant Nigerian Security and Civil Defense Corps bisa da hubbasa, da special advisor on security Kanal Dr. Hassan Ɗanladi Riba, da hubbasa da irin ƙoƙarin da suke yi. Muna roƙon Allah shi musu gata a rayuwa. Kuma a wannan satin ma da ya wuce a yankin Jega da wasu wurare, sanatan mu Sanata Muhammad Adamu Aliero ya tura mu jaje ga abubuwan da ka wakana. Ya ba da mashinoni wajen mashin 26, ya ce a haraka ta tsaro. Ƙungiyoyin da suka zo kuma ya ce ƙofa buɗe take, za a saki abubuwa kuma za a yi alhairi. Three senators ɗinmu da Sanata Yahaya Abdullahi Mallama Kabi ɗan Muhammadu, wanda ya fi gwamnati aiki, mai gaya mai kima zaki, shi ma akwai nasarori a gaba.
Ana yawan jin kana cewa mai gayya mai aiki wanda ya gwamnati aiki. Kana ganin akwai ɗan mutum guda wanda zai yi gwamnati?
Sanata na Kebbi South, Sanata Yahaya Abdullahi Mallama Kabi ɗan Muhammadu.
Kebbi North kenan.
Kebbi North. Shi na iyaka ƙoƙari da hubbasa. Ya bi takwaran shi Sanata Muhammad Adamu Aliero. Don ga aiki ana magana Sanata Muhammad Adamu Aliero shine garkuwan Gwandu, royal father of the day. Akwai sanata na Kebbi South, Sanata Garba Musa Mai Doki. Sai Mai Doki, mutum mai kirki kuma haziki wanda sabin da yake a yankin Zuru. Duk abubuwan da annan sanatocinmu suna ƙoƙari, three senators. Gwamna yana fama, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi zama mana gata a rayuwa. Babban kiran mu da mai girma gwamna shine a inganta uwayen ƙasa.
Babu yadda za a yi a samu tsaro idan ba a inganta uwayen ƙasa ba. Duk inda uban ƙasa ka kwana, uban ƙasa ya san inda ka kwana. Kuma ga al'amurukan uwayen ƙasa abu ne mai mahimmanci wanda ya kamata a ce kai ka min tambayoyi in ba da nasarori ga abin da na fahimta. So a min tambayoyi akan uwayen ƙasa.
Yanzu a kana ganin cewa idan ana so a magance matsalar rashin tsaro, dole sai uwayen ƙasa sun shigo sun yi ruwa da tsaki. Ana akwai zarge-zargen da al'umma kai, musamman su jami'an tsaro, wanda ba a rasa ba cewa an samu mai unguwa ko mai gari ko wani dagaci da hannu wurin ba su masu ta'addanci mafaka ko kuma ba su labaran sirri game da al'umma. Me
Wannan laifin gwamnati ne. Kwamar da Nasiru Idris Kauran Gwandu shina da ƙoƙari da hubbasa, amma ya nemi shawari ga harkar tsaro. Yanzu ka je ka ga uban ƙasa a jihar Kebbi, uwayen ƙasa su yi muna yawa, an tara su da yawa. Sannan uban ƙasa ana bashi ₦75,000 albashi. Ya za a yi mugu ko ɓarawo ko wani mutumin banza bai shigo ta gehe ba ya kama 200,000 ko 300? Ya za a yi 75,000 su ishe uban ƙasa? Muna kira da Kwamar da Nasiru Idris Kauran Gwandu shi inganta albashin uwayen ƙasa, amma shi ₦300,000, allowance na gidajensu ₦200,000, uban ƙasa na samun 500,000. Sannan kuma Kwamar da Nasiru Idris Kauran Gwandu shi yi liaison da kwamishina Local Government and Chieftaincy Affairs, Alhaji Garba Umar Dutsen Mari, shi kawo mai shawarwari da abubuwan da zai sa a gane wani uban ƙasa ke zama cikin gare shi, wani uban ƙasa ne baya zama. Yanzu in ka je gidan Sarkin Bargun Kaoje, za ka iske Sarkin Bargun Kaoje Alhaji Mustapha Ɗan Galadima cewa yana nan cikin ƙasar Kaoje zaune, shina tafiyar da uwa sarautar shi, shina kula, shina noma, shina kula, gashi yaro matashi, kuma shina kula da mutunci da darajar sani kimantawa na dattijawa. Je ka iske irin aikin da ake na noma irin a ƙasar Sarkin Bargun Kaoje. So kuma ana ta ƙoƙari, mai girma gwamna ƙoƙari da sanatocin mu, ana samun zaman lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala shi taimaki uwayen ƙasar mu, a inganta uwayen ƙasa, a kyautata musu. Sannan abubuwa na governing council da ya kamata a yi a jihar Kebbi, waɗanda kuma girma gwamna ya kamata a yi, kamar irin School of Nurse a midwifery da irin health technology da irin COE Argungu, a nemi uwayen ƙasar ga namu a sa su members, a sa su chairman governing council, da irin Emir of Argungu namu, da irin Emir of Gwandu, da Emir of Yauri, da Emir of Zuru. Muna roƙon Allah shi wa uwayen mu gata a rayuwa. Idan fa ana son a samu ci gaba a rayuwa na uwaye na security, to sai an haɗa da uwayen ƙasa. Yau uban ƙasa na baka labari inda mutum nawa kwana gare shi, hakimi kaza na kawo mai. Ya za ya samu ci gaba ba a taimake su ba? 75,000 ina za su iya ɗaukar ɗawainiyar rayuwa da diba halin da ƙasa take ciki da kuma matsi na rayuwa?
To masu kallon mu da sauraro, kamar yadda muka faɗa muku, kuna tare da tashar IMS Online TV, inda muke kawo muku hira ta musamman tare da matashin ɗan siyasa mai fashin baki a gundumar Marafa wadda ke nan cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, wato Alhaji Ibrahim Dan Kubra, wanda aka fi sani da Imamu Jiniyo. Hausawa kuma na cewa laifin daɗi ƙarewa. A duka duka nan za mu ja ragamar linzamin wannan shiri, sai ku tare mu a sabon shirinmu na gaba na Siyasa Rigar 'Yanci. Kar dai ku manta ku danna muna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Ma'assalam.